Alhamdulillah, masu kallo, kamar da kuke gani, kai tsaye kenan daga unguwar Yakasai tare da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, gwamnan al'umma, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, tare da wasu daga cikin kwamishinoni. Allah taimaki ciyaman. Kamar da kuke gani, kwamishinan aikin gona da kuma kwamishinan ƙasa da kwamishina na livestock da kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano da kuma ɗan majalisar tarayya Gabasawa da Gezawa, Malam Ali Muhammad Bichi, wato tare da sauran kwamishinoni kamar yadda wato kuke gani da darakta.
Allah ƙara dafa ma.
Amin.
Allah kiyaye ka sharrin makiya. Allah ƙara dafa
Kamar da kuke gani, mai girma gwamna yana tare da kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, Right Honorable Jibril Ismail Falgore, da sauran 'yan tawagar gwamnatin jihar Kano a wannan kamar yadda kuke gani. Kuma alhamdulillah, kuma gwamna ya halarci wannan unguwa ne domin wato ziyarar ta'aziyya kamar yadda kuke gani.
Jama'a, da Allah ɗan saurara, za mu
Kamar yadda wato kuke gani, ga mai girma gwamna, ga kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, ga kuma 'yan tawagar gwamna da kuma su wato al'ummar da aka zo yi wa wannan ta'aziyya a wannan unguwa ta Yakasai, kamar yadda Ƙofar Nasarawa, amin, Yakasai Ƙofar Nasarawa, wadda mai girma gwamna ya zo ziyara ta ta'aziyya kamar yadda kuke gani. Yawa.
Alhamdulillah, jama'a, kamar da muke gani, wannan ziyara ce ta ta'aziyya ga mai girma gwamna da tawagarsa, wadda ta haɗa da kakakin majalisar dokokin jihar Kano da sauran kwamishinoni da masu ba gwamna shawara. Kafin mu je ga jawabin ta'aziyya na mai girma gwamna, za mu gayyaci kwamishinan addinai, Sheikh Ahmad Tijjani Awali, domin ya gabatar mana da addu'a ta musamman ga waɗannan mamata da iyalansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Addu'a kenan wadda kwamishinan addinai yake gabatarwa kamar yadda mai girma gwamna ya bashi umarni.
Wallahu 11. Allah ya masa rahama, Allah ya saka masa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نخاف الغفلة والآخرة ونخاف الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Bi ta baya.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Ba tura za ka yi.
كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا، واعف عنا، واعف عنا، واغفر لنا، واغفر لنا، واغفر لنا، وارحمنا، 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وجارنا وآسنا.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu Alaihi wasallam. اللهم صل على سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
Waɗannan mamatan Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya karɓi shahadarsu. Shi kuma wannan bawan Allah da aka masa wannan rashi, Allah ya ƙara masa haƙuri. Yan uwansa da sauran al'ummar unguwa da dukkanin al'ummar jihar Kano, muna fata Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haƙuri wannan rashi. Mai girma gwamnan Kano, muna ƙara maka ta'aziyya. Waɗannan mariga bayan Allah, wannan abu da ya faru, Ubangiji Allah ya karɓi shahadarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kiyaye faruwar irin wannan abu a gaba. Zuri'an mu Allah Ubangiji ya shirya mana, Allah ka shirya mana zuri'a, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan bayan Allah da suka shi irin wannan abubuwa, Ubangiji Allah ka shirye su. Ire-iren su na jihar Kano, Ubangiji Allah ka shirye su. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kul huwallahu kafa bakwai. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Sauran magabatan mu da suka riga mu duka, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma idan namu lokacin ya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kul huwallahu kafa bakwai.
A masu kallo, dan ba manta ba, lokacin da wannan iftila'i ya faru a jihar Kano, mai girma gwamna baya gari, kuma gashi alhamdulillah Allah ya masa dawowa a cikin garin jiya. Kuma a wannan safiya ta Laraba, mai girma gwamna ya ɗebo tawaga inda ya zo domin jajantawa wato wannan bawan Allah, wannan wato Malam Haruna, wanda aka yi wa iyalansa kisan gilla, aka kashe masa matarsa da kuma 'ya'yansa guda shida. Kamar yadda kuke gani, tun a wancan lokaci mai girma gwamna ya turo da wakilci. Kamar yadda kuke gani, kasancewar babu wanda yake sa rai da faruwar bala'i, mai girma gwamna ya tafi Abuja domin gabatar da harkar mulki kamar da aka saba, kuma wannan iftila'i ya faru. Kuma alhamdulillah, gashi mai girma gwamna ya taso domin ya gabatar da wato da masa ta'aziyya. Yanzu haka kuma mai girma gwamna zai gabatar da jawabinsa na ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan wannan mamaci da Allah ya aiko musu da wannan iftila'i.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. To jama'a, musamman 'yan uwa musulmi da iyalai da 'yan uwa, sauran al'ummar musulmi wanda muka tara wannan guri, ne musulmai irin ta musulunci. Kuma mun zo wannan guri domin mu yi ta'aziyya bisa wannan rashi da muka yi, rashi wanda ba za mu taɓa iya manta da shi a rayuwarmu baki ɗaya ba. Wannan rashi na ita wannan uwa Malama Fatima da 'ya'ya wanda suke jikoki ne a wajenmu, rashi ne wanda ya taɓa dukkan mutum mai imani, ya taɓa dukkan musulmi, ba ma a jihar Kano ba, ba faɗin Najeriya ba, har a duniya baki ɗaya. Ina addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu.
Amin.
Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa aljanna makoma. Waɗannan 'ya'ya, Allah ya ji kansu, Allah ya sa su ceci mahaifinsu ranar gobe kiyama. Muna amfani da wannan dama a maimakona da iyalina da gwamnatin jihar Kano da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya mu miƙa ta'aziyarmu da shi wannan miji nata kuma uba ga wannan yara,
Malam Haruna Bashir. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka cewa wannan abin da ya faru ya zama sanadiyar shigarsa aljanna. Muna addu'a waɗanda suka yi wannan ta'addanci, Allah Ubangiji ya gaggauta, Ubangiji muna roƙo ya yi mana sakayya baki ɗaya. Wannan abin da suka yi shine rashin imani na ƙarshe wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba, ba mu taɓa ganin irinsa ba. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu sanar da ɗan uwanmu, mijin wannan mata kuma uba, da dukkan al'umma cewa gwamnati za ta yi duk abin da za ta yi ta tabbatar da cewa an yi hukuncin da ya kamata, kuma hukunci cikin gaggawa.
Alhamdulillah.
Yanda na yi magana cewa ba mu taɓa ganin irin wannan ba, haka kuma wannan zai kasance karo na farko da za a ɗau mataki na gaggawa a kan.
Alhamdulillah. Allah sarki.
In Allah ya yarda, duk waɗanda suke da hannu sai an tabbatar da cewa an yi musu hukunci gwargwadon abin da suka yi wa waɗannan yara. Na je Abuja, na ga shugaban ƙasa, kuma babban abin da ya kai ni wajen shugaban ƙasa shine maganar wannan kisan kan da aka yi da kuma maganar rashin wato zama lafiya na wasu 'yan ta'adda a jihar Kano, wanda mai girma shugaban ƙasa ya damu ƙwarai da gaske, domin a gabansa na ga rahoto a babbar takarda akan wannan abu. Kuma kafin na je dama na yi magana da kwamishinan 'yan sanda a ranar da aka yi, na ba shi awanni 12, dolen dolen su su nemo mana waɗanda suka yi wannan abu. Kuma cikin ikon Allah, muna gode wa kwamishinan 'yan sanda da shugaban SS da dukkan polis ɗin da suka ba da gudunmawa wajen cikin awanni ƙanƙani kafin ma wannan wa'adin ya ƙare, har sun nemo waɗannan mutane kuma sun kai su sun tsare su. A wannan dare na yi waya, aka sanar, aka nuna mun su, na ji abin da suke faɗa da kansu, musamman shi wannan tsinannen yaron wanda Allah ya tsine wa albarka, shi da kansa ya faɗa duk abin da ya yi, ya gaya mana, naji ta waya. Haka kuma na yi magana da shi wannan bawan Allah, Malam Haruna Bashir, a wannan lokaci, kuma mun kwantar masa da hankali, mun kuma nuna masa Allah da za mu ɗau mataki. Saboda haka muna gode wa jami'an tsaro gaba ɗayansu da suka ba da haɗin kai. Irin wannan abu ake so, kuma in Allah ya yarda, duk wanda ya kashe a jihar Kano, ya taɓa musulmi, ya yi ta'addanci irin wannan, in Allah ya yarda, wannan mulki namu sai mun ɗau mataki gwargwadon abin da ya. Akwai kwamishinan shari'a a nan gurin wanda na ba shi umarni tuntuni, waɗanda suka je suka kashe wata yarinya Halifa, 'yar makaranta, suka daddatsa ta, suka sa ta a buhu. Mun ba da umarni a gaggauta yanke hukuncin da ya kamata domin mu ma mu aiwatar da hukunci gwargwadon abin da suka yi wannan bawan Allah. Haka akwai wanda ya je masallaci bayan Allah na sallar asuba, ya zuba fetur ya ƙone su. Wannan ba mun ba da umarni a gaggauta A kawo mana rahoton shari'a, mu kuma za mu aiwatar in Allah da gwamna zai sa hannu a yi musu abin da ya kamata. Muna kira ga al'ummar musulmi a ci gaba da addu'a. Ba mu da jihar da ta Kano, kuma nauyi ne a kanmu mu tabbatar da cewa an samu tsaro da zaman lafiya, an kare rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma. Muna kira ga al'umma lungu da saƙo a ci gaba da ba mu haɗin kai. Inda duk aka ji irin waɗannan abubuwa, muna kira ga mutane su sauri su sanar da hukumomin tsaro a wannan jihar tamu. Haka kuma dole sai mun haɗa kai, dukkanin mu ‘yan uwan juna ne. Idan wani abu ya shafi maƙocinka, ka gaggauta kawo agaji na gaggawa. Ka ji wani ya shiga, ko ka ji wani ihu, ko ka ji wani abu wanda yake saɓanin abin da kuka saba ji, to haƙƙi ne akan maƙwabta gaba ɗaya a tabbatar an yi gaggawar kawo agaji na taimaki wannan mutumin ko wannan mata. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya ba mu haƙuri. Na ji wani bawan Allah wanda ya ɗauki nauyin cewa zai biya wa Haruna Bashir umara domin ya je ya yi ibada kuma ya samu kwanciyar hankali. Muna amfani da wannan dama mu gode wannan bawan Allah da ya ɗau wannan nauyi. Haka kuma shi ma muna so mu rage mishi wannan nauyi da ya ɗauka da lada ne, ma muna so mu samu lada. Saboda haka abin da muke umartarsa shine ya biya masa tikiti na shiga ko hawa jirgin sama, amma ya ƙyale mu, mu za mu ɗau nauyin masaukinsa, mu za mu ɗauki nauyin guzurinsa, mu za mu ɗauki nauyin ci da shansa. In Allah ya yarda ya je umra ya dawo mana cikin kwanciyar hankali. Haka kuma in Allah ya yarda za mu sake biya masa aikin hajji domin ya sake tafiya ya je nan ma ya yi musu addu'a, shi ma ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Muna ƙara maka ta'aziyya da dukkan iyalinka, Allah ya ƙara ba da haƙuri, ka ɗauki wannan bisa ƙaddara, kuma in Allah ya yarda Allah zai ci gaba da taimakonka. A matsayinmu na musulmai, musamman mutane wanda muka manyanta, mutum ba zai zauna a haka shi kaɗai ba. Duk da cewa mun san ciwon wannan abu da ya faru, to ya zama wajibi in aka kwana biyu a sake samun abokiyar zama wacce dole za ta taimaka maka wajen ɗauke maka wasu nauyi. In Allah ya yarda, in Allah ya sa ka natsu, ka sake samun kwanciyar hankali, kuma aka samu abokiyar zama, gwamnati ce za ta yi maka komai, gwamnati ce za ta yi maka komai. Abin da muke buƙata a samu, mu kuma za mu ɗau nauyin kai kanka da ita kanta kayan ɗakinta da duk abin da za mu yi insha Allah. Haka kuma duk da mun san cewa wato babu wani abu da za a iya yi, amma zama a wannan gida ba zai yiwu ba. Domin duk sanda zai shiga gidan, to fa tashin hankali ne, domin ba zai taɓa iya manta ba, zai ta samun wato damuwa na wannan iyalai nasa da aka yi. To da haka gwamnati ta sai maka gida wanda za mu mai da kai in Allah ya yarda.
Alhamdulillah.
Komai da komai za a sa maka a gida domin ka koma wani gurin ka sake samun abin da ya kamata.
La ilaha illallah.
Muna addu'a Allah ya ji
La ilaha illallah.
Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi da muka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
'Yan al'ummar jihar Kano, kun ji irin tambihi da mai girma gwamna yayi a kan wannan bawan Allah bisa wato ibtila'i na kashe masa iyali da aka yi. Mai girma gwamna, kamar da kuka ji, ya biya masa aikin haji. Bayan aikin haji kuma umarar da wani bawan Allah ya biya wa shi wannan bawan Allah, mai girma gwamna ya ce a biya masa iya tikiti, amma da guziri da ci da sha komai mai girma gwamna shi zai ɗau nauyi. Kana kuma mai girma gwamna ya siya masa dan kareren gida domin barin wancan gidan da wannan ibtila'i ya faru da shi. Sannan idan kuma ya samu abokiyar zama, wato sabuwar mata, insha Allah mai girma gwamna ya yi alkawarin shi zai masa auren komai da komai. Ita ma za a yi mata komai da komai da ake yi na kayan ɗaki, kama daga kayan ɗaki, lefe da sauransu, duka mai girman gwamna ne zai aiwatar da wa'innan abubuwa bisa tausayi da wato tausayawa.
Ta'aziyya kafin mai girma gwamna ya dawo, muka nemi alfarma akan cewa wannan ɗan uwa namu kuma aboki namu a babu wani wuri da za mu dinga killace shi, dinga zuwa yana kwana. A take a nan aka samo wurin. Wallahi azim, abinda mai girma gwamna ya faɗa yanzu, shekaran jiya muna masaukin da daddare, abinda shi ɗan uwa Malam Haruna yake gaya mun, ya ce idan mai girma gwamna ya zo ka gaya masa cewar gidana da wannan abin ya faru, mai girma gwamna ko ya masallaci a wurin ko kuma ya islamiyya. Kuma sai ga shi mai girma gwamna ya maimaita wannan magana. Allah subhanahu wataala ya saka mana alheri. Ko mai girma gwamna, sakataren gwamnati da shi gwani da turo, wato duk abin da ya kamata su yi sun yi, domin sun ba mu masauki inda muka ɓoye shi ba tare da kowa ya san wurin ba, muke zuwa muna ajiye wannan bawan Allah yana kwana a wannan wuri. Sannan abu na ƙarshe, mai girma gwamna, idan hali ya yi, akwai ɗan uwansa Umar, wanda duk inda suke tare muke barin sa Umar, don babu wanda yake ɗebe masa kewa kamar Umar, wanda ga Umar can a tsaye. Mai girma gwamna, idan dama ta zo, umaran nan ko aikin hajjin nan da za a tafi. Allahu akbar.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mun gode, mun gode.
Alhamdulillah.
Allah ya faranta.
A 'yan uwa al'ummar jihar Kano, kun ji kafin liman ya gama isar da wannan roko, mai girma gwamna ya yarda da roƙon, ya ma tabbatar. Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam. A kamar da kuka ji, shi wannan bawan Allah da wannan ibtila'i ya same shi yana da ɗan uwa Umar, wanda shine wannan a tsaye. Wannan shine Umar, ɗan uwan wannan bawan Allah da wannan ibtila'i ya sami iyalinsa, wanda shi kaɗai ne a yanzu yake iya ɗebe masa kewa. Shi yasa sai liman ya roki alfarmarsa wajen tafiya umara da aikin haji. Kuma take mai girma gwamna ya ce tare za su tafi umara, tare za su tafi aikin haji. Kamar yadda kuka ji, na farko dai zai tafi umara bisa ɗaukar nauyin mai girma gwamna, sannan zai yi aikin haji, sannan mai girma gwamna zai masa aure, komai da komai, ita ma matar a yi mata komai da komai. Kana daga bisani kuma wato mai girma gwamna ya siya masa dan kareren gida inda zai je ya ci gaba da sabuwar rayuwa insha Allah. Kuma kamar yadda kuka ji liman ya faɗa, a yanzu haka kuka ji, a yanzu haka wannan bawan Allah, mai girma gwamna ya ba da wani guri private inda a nan yake zuwa yana kwana domin ya samu nutsuwa daga tension, kamar yadda kuka ji.
أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Alhamdulillah. So wannan shine ziyarar ta'aziyya da mai girma gwamna ya kawo nan unguwar Yakasai, Ƙofar Nasarawa, Ƙofar Nasarawa Yakasai, inda wato asalin mahaifar shi wannan bawan Allah da aka yi wa iyalansa kisan gilla a unguwar Ɗorayi Ciranci. Kuma kun dai ji abubuwa na alkhairi da mai girma gwamna, abubuwa na alkhairi da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya aiwatar wa wannan bawan Allah, kama daga kan zuwa aikin haji da umara, gida, aure, duka kamar yadda kuka ji. Kuma akwai ɗan uwansa kamar yadda kuka ji, wanda limamin wannan unguwa ya tabbatar cewa wannan Umar ba ainihin wancan da ya yi wannan ta'annati ba, shi ɗan uwa ne ga wannan bawan Allah wanda shi kaɗai ke iya ɗauke masa kewa. Ɗan gyara mu gani, ɗan gyara. Gashi nan dai mai girma gwamna yana ci gaba da wato jajantawa wannan bawan Allah da haƙurƙurtar da shi, da haƙurƙurtar da shi kamar wato yadda kuke gani. Mai girma gwamna yana ta rarrashinsa, yana ƙara kwantar masa da hankali, yana ƙara jaddada masa cewa wato Komai daga Allah, Allah haka Allah ya tsara wannan abu, ba kuma wanda ya isa ya hana, inda kuma ya yi alkawarin gaggawar wato aiwatar da duk ɗan gyara mai gyara. Ya yi alkawarin wato aiwatar da dukkan hukuncin da kotu ta tabbatar akan wa'incan tsinannun mutane da suka aiwatar da wannan abu, insha Allah. So wannan shine Malam Haruna wanda aka yi masa wannan yankan ƙauna, aka kashe masa matarsa da 'ya'yansa guda shida, kamar yadda kuke gani. Kuma mai girma gwamna ya sake tausaya masa tare da alkawarin gina masa ko kuma siya masa dan yi ba wato ginannen gida ƙato wanda zai je ci gaba da wato wanda zai je ci gaba da ainihin sabuwar rayuwa, insha Allah. Gashi nan dai mai girma gwamna yana sake jaddada masa wannan abu. Kuma ashe tun a daren da aka samu faruwar wancan abu, mai girma gwamna sai da ya kira waya aka haɗa shi da wannan bawan Allah, kuma yadda kuke gani sai da aka haɗa shi da shi a waya kamar yadda kuke gani. So alhamdulillahi, wannan shine mulkin adalci, shine tausayi irin na mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, Abba for all. Mai girma gwamna daban ne a cikin al'umma, shi sa a dukkan al'amuransa za ka ga babu wanda ya fi sawa a gaba irin Allah Subhanahu wata'ala. Yanzu dai ka duba, cikin daren jiya ya dawo bayan wakilci da ya turo, yanzu kuma mai girma gwamna ya zo kafa da kafa ya gabatar da wannan ta'aziyya tashi kamar yadda kuke gani. Ya yi ta'aziyya, ya kuma yi abubuwa na jin kai ga wannan bawan Allah, wato Malam Haruna da aka yi wa wato yankan ƙauna inda na alhamdulillah duka alhamdulillah, alhamdulillah, amin, amin, masha Allah, amin. To kun dai ji addu'o'i da al'ummar wannan unguwa suke ta yi wa mai girma gwamna, kamar farin wakili, kamar ranka ya gajiya, kamar yadda kuke ji suna ta yi wa mai girma gwamna addu'a da fatan alkhairi na wannan imani da tausayi da mai girma gwamna ya wato nuna akan wannan bawan Allah, inda wanda ya siya masa dan fareren gida, ya biya masa aikin haji, sannan kuma zai je umara kamar yadda kuke gani. Da kuma yanzu haka wannan bawan Allah gwamnati ta ba da wani guri private wanda ba kowa ne ya sani ba, inda a nan yake kwana shi kadai da wannan dan uwa nasa Umar, domin samun wato nutsuwa. Kuma ka duba yadda wato mutane ke ta tururuwa domin suna so su zo su ga mai girma gwamna, su yi gaisuwa, su jinjina masa, kuma su yi godiya bisa wannan halin tausayi da mai girma gwamna ya nuna wa Malam Haruna kamar yadda kuke gani. Kai tsaye kenan yanzu daga nan unguwar Yakasai, sabuwar Ƙofar Nasarawa, kamar yadda kuke gani. Al'umma ta cika a gurin, dole mun yi baya yadda wato take kasancewa a wannan guri na unguwar Ƙofar Nasarawa Yakasai. Mutane sun cika kamar yadda kuke gani, gashi nan suna yi wa mai girma gwamna fata alheri hagu da dama kamar yadda kuke gani, suna ta 4 plus 4, suna ta 4 plus 4, gashi nan mata da maza. Alhamdulillah, Allah mun gode maka da wannan farin jini na mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Al'umma kenan, mai girma gwamna a tsakiyar al'ummarsa ta yankin wato Ƙofar Nasarawa Yakasai, kamar yadda kuke gani. To alhamdulillah. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ne ya aiki. To al'amarin fa sai dai godiyar Allah Subhanahu wata'ala. Duk yadda mutane suke, wasu masu bahagon tunani suke tunani, insha Allahu, in Allah ya yarda, mata ne ke cewa Sun gan mu suke cewa a yanke mana hukunci, ma'ana a yanke masa hukunci. Kuma mai girma gwamna ya alkawarin sa hannu da gaggawa. Kamar mai girma gwamna ya ce bai taba ganin rashin imani irin wannan ba. To yadda wannan abin ya zama sabo a gare shi, to ya ce in Allah da shi ma zai sa hannu da gaggawa da zarar wato kotu ta yanke masa, ta yanke wa'innan la'anannun mutane hukunci, insha Allahu zai sa hannu da wuri a yanke musu hukunci. A ta kunji mata na unguwa suna roƙon a yanke musu hukunci. Ga kuma matasa nan na wannan yanki, ga su nan sun fito sun yi fitar ɗango, kuna dai ganin yadda suke cheering ɗin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, yadda suke masa fatan alkhairi, suna cewa wato 4 plus 4 da yardar Allah, saboda wannan hali na tausayi da tausayawa da mai girma gwamna ya nuna a wato wannan ainihin wato bawan Allah, inda mai girma gwamna ya siya masa dan kareren gida, ya kuma ba shi kujeran Maka, sannan umarar da wani bawan Allah ya biya, mai girma gwamna ya ce to ba zai hana shi samun lada ba, amma ya biya masa iya tikiti, amma duk abin da yake na biza da ci da sha da waye, to insha Allah mai girma gwamna shi zai ɗau nauyi. Gashi nan in Allah ya yarda, shi nan suna 4 plus 4 Abba. Ga mai girma gwamna nan cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, a natse, babu abin da ke ɗaga masa hankali in ban da jimamin wannan mutuwa da aka yi ta rashin imani da aka zo aka yi wa wayannan bayan Allah, wanda kuma kun ji irin furucin da mai girma gwamna ya yi a kai na cewa yadda bai taɓa ganin wannan rashin imani ba sai a wannan karan. To shi ma da yardar Allah, da zarar an yanke hukunci, in Allah da zai sa hannu da gaggawa kuma ya zartar da wannan hukunci insha Allah. Matasa ne dai ga su nan kuna gani suna ta daga hannu a wannan yanki na Kofar Mata Stadium ɗin da muka fito tare da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara maka jagoranci. Gashi nan matasa na ketowa da gudu, kanikawa ne, gashi nan duka al'umma, wani ma ya raba titin, burin shi kawai ya daga wa mai girma gwamna hannu ya masa jinjina. Babu wani abu da ya canza a jihar Kano sai dai karuwa. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wataala godiya. Alhamdulillah, gashi nan kuna gani, gashi nan, masha Allah. Wato abin duk da Allah subhanahu wataala ya tsara, to shine fa ingantaccen al'amari. Saboda haka mai girma gwamna, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a ci gaba da wato addu'a da ba da goyon baya kamar yadda aka saba a jihar Kano, insha Allah. Gashi nan matasa ne zunzurutu wanda duk suke a yankin da muke bi suke miƙa mubaya'a su ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf kamar yadda kuke gani. Allahu amin, insha Allah. 4 plus 4. Alhamdulillah, wallahi babu abin da ya canza a jihar Kano. Wato al'ummar jihar Kano sun aminta da mai girma gwamna kuma sun yi na'am da tsarin mulkinsa. Gashi nan dai kuna gani live and direct domin ku ga me yake faruwa da abin da yake suke faɗe kamar yadda kuke gani. Abubuwa ne na jin daɗi, kalamai ne na jin daɗi kamar yadda wato kuke gani. Alhamdulillah. Allah. Alhamdulillah, masu kallo kuna dai gani. Alhamdulillah, sai kayi takwas. Addu'o'i suke ta, ba abin da ya canja a jihar Kano. Alhamdulillah. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da wannan ɗaukaka da Allah ya wa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, Abba for all. Masha Allah. Ba shi na godiya. Alhamdulillah.
Mai girma gwamna. Mai girma gwamna. Mai girma gwamna. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Kai takwas ɗin. Kai takwas ɗinka. Alhamdulillah. Allah mun gode. Al'ummar jihar Kano, mai girma gwamna yana godiya matuƙa da gaske, yana kuma alfahari da ku irin wannan ƙauna da kuke nuna mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Gastan alhamdulillah, gashi nan dai kuna gani al'ummar jihar Kano, ga su nan wasu sha Allah a ce sai kayi takwas. Wato yan uwa al'ummar jihar Kano, mai girma gwamna daban ne a cikin al'umma, kamar wato yadda kuke gani, babu wani abu sabo da za mu iya cewa wato ta canja dangane da soyayya daga al'umma. Amma nan ba zai hana kowa faɗar ra'ayinsa ba. Mu dai gashi abin da muke gani shi muke kawo muku. Live and direct, babu editing, babu wani goge-goge. So mune wa Allah subhanahu wataala godiya. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa ziyara ce ta ta'aziyya wadda mai girma gwamna ya kai unguwar Ƙofar Nasarawa Yakasai, wato mahaifar Malam Haruna, wanda aka yi wa kisan mummuke, aka yi wa iyalinsa kisan gilla, aka kashe masa matarsa Fatima da yaransa guda shida, mata da maza, inda mai girma gwamna ya nuna halin tausayi da kyautatawa da ya saba, inda mai girma gwamna ya bashi kujerar Maka, akwai wanda ya biya masa umara. Mai girma gwamna ya roƙe shi da ya yi haƙuri ya biya masa iya tiket, shi zai biya masa biza da wato guzuri har ya je ya dawo. Sannan kuma mai girma gwamna ya sai masa dan ƙareren gida, domin ya ce zama a wancan gidan ba zai yiwu ba, domin duk lokacin da ya doshi gidan, so wannan al'amari zai ringa dawo masa ne a ransa. Hakan ta sa mai girma gwamna ya yi masa wannan tagomashi. Kuma nan take wato nan take limamin wannan unguwa ya tashi ya yi roƙo ga mai girma gwamna, yake cewa tunda wannan al'amari ya faru shi, insha Allah, mai girma yake gaya mai girma gwamna cewa wato akwai ɗan uwan Malam Haruna, wato Umar kenan, wanda shi kaɗai ke iya entertaining ɗin Malam Haruna, ya ɗauke masa damuwa kamar yadda kuke gani. Saboda haka bayan da Allah ya jarabce shi da wannan al'amari, wannan ɗan uwa na Malam Haruna, Umar, shi ne yake iya ɗauke wa Malam Haruna damuwa. Nan take ma liman ya roki ma mai girma gwamna akan cewa do Allah do Annabi a yi masa alfarmar su tafi tare. Kafin ya gama faɗe ma mai girma gwamna ya amince, ya bashi umarnin cewa wato za su tafi umara tare, kuma za su tafi aikin haji, za su tafi wato aikin haji tare. Kuma tun da wannan al'amari ya faru da mai girma gwamna ya turo SSG da Gwani Musa Falaki su yi masa ta'aziyya a madadinsa kafin ya dawo daga Abuja, nan take suka roki wato a samar da wani guri private inda wannan bawan Allah zai ringa zama domin kada al'umma a dame shi. Kuma yanzu haka a wannan kadami ake, mai girma gwamna ya ba da wani guri private wanda babu inda ba wanda ya san ina ne wannan guri inda bawan Allah ne yake zaune domin samun nutsuwa da samu ya ɗan yi bacci dai. Kowa san halin da yake ciki, hali ne mara daɗi wanda hakan ne kadai zai iya sawa ya samu yar nutsuwa. So muna mai girma gwamna addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ci gaba da riko da hannayensa, Allah subhanahu wata'ala ya maimaita masa kujerarsa cikin sauƙi, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abba, ka cika gwarzo, komai ake buƙata kai. 4 plus 4 AKY go again da yardar Allah, insha Allah.